Sashen Hausa na muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Har yanzu dai Baba Yakubu Makeri ne tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke farin cikin sake kasancewa da ku a wannan shiri na daren yau Alhamis 16 ga watan Nuwamban shekarar 2023. A cikin shirin za mu ci gaba da kawo muku tattaunawa game da gargaɗi da haɗakar ƙungiyoyin agaji na Red Cross suka yi cewa akwai buƙatar ɗaukar ƙwararren matakan kuɓutar da Najeriya daga faɗawa bala'in yunwa. Kamar kowane daren ranar Alhamis, yau ma za mu kawo muku rahoto na musamman wanda Zainab Babaji ta shirya mana akan yawan ma'adanai da ake samu a jihar Nasarawa, abin da ya jawo hankalin masu zuba jari a jihar, wanda ya sa 'yan mazauna jihar kuma suke buƙatar wato kamfanoni da suke zuba jari su taimaka ma ayyukan ci gaba a jihar. Akwai kuma labaran wasanni da Abdulwahab Muhammad zai gabatar, to amma yanzu ga Maryam da cikakkun labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Alhamis ƙasar Isra'ila ta umarci Falasɗinawa da su fice daga wasu garuruwa huɗu da ke kudancin Gaza. Lamarin da ke nuni da yiwuwar faɗaɗa yaƙin da take yi da mayaƙan Hamas zuwa yankunan da jami'an Isra'ila a baya suka shaidawa mutane cewa za su iya zama. Isra'ila ta watsa wasu takardun gargaɗi ta jirgin sama a cikin dare. Tana faɗawa farar hula cewa su bar garuruwan Bani Shuhaila da Kuza da Abasan da kuma Karara da ke gabashin iyakar Khan Yunis, babban birnin kudancin ƙasar. Sojojin Isra'ila sun ci gaba da gudanar da sintiri a ciki da kewayen asibitin Shifa da ke Gaza, inda suka kai samame da safiyar jiya Laraba suna farautar mayaƙan Hamas. Rundunar tsaron Isra'ila ta bayyana farmakin a matsayin wanda ya auna mayaƙan. Isra'ila ta ce Hamas ta yi amfani da asibitin a matsayin cibiyar gudanar da wasu ayyuka, tana kuma amfani da marasa lafiya da ma'aikata a matsayin garkuwa, zargin da Hamas da jami'an kiwon lafiya na Gaza suka musanta. A jiya Laraba kotun kolin Birtaniya ta yanke hukunci kan cewa manufofin gwamnatin ƙasar na tura masu neman mafaka zuwa Rwanda don fara aikin neman mafakan ya saɓawa doka. Wannan hukuncin wani babban koma bayan siyasa ne ga Firayim Ministan ƙasar Rishi Sunak, wanda ya ɗauki batun dakatar da jiragen ruwan bakin haure a matsayin ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ya sa gaba a lokacin da ya karɓi ragamar shugabanci a watan Oktoban da ya wuce. Birtaniya ta kulla yarjejeniyar shekara 5 ta dala miliyan 150 da Rwanda a watan Afrilun shekarar 2022 domin tura masu neman mafaka da ba a bayyana adadinsu ba da suka isa ƙasar ta teku a cikin ƙananan jiragen ruwa zuwa Kigali don fara neman takardunsu. Tuni dai gwamnatin ƙasar Rwanda ta gina cibiyoyi da matsugunan sauke bakin a babban birnin ƙasar. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙwararru a Najeriya na fatan cewa yarjejeniyar da ƙasar ta cimma a makon da ya gabata da Saudiya za ta bunƙasa haƙo mai a cikin gida da kuma taimakawa wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Wasu yarjejeniyoyi da aka cimma sun haɗa da alkawarin jami'an Saudiya na gyara matatun man Najeriya guda huɗu waɗanda suka kwashe shekaru da yawa ba sa aiki. Lamarin da ya tilastawa ƙasar ta biyu mafi sarrafa mai a Afirka shigo da dukan manta. Ga fassarar wannan rahoton na Timothy Obiezu daga Abuja. Yarjeniyoyin da aka kulla tsakanin hukumomin Najeriya da takwarorinsu na Saudiya an yi su ne a gefen taron kolin Saudiyyar da ƙasashen Afirka na farko da aka yi a birnin Riyadh a makon jiya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gana da yariman masarautar Saudiya mai jiran gado Mohammed bin Salman a zaman wani ɓangare na ƙoƙarin da gwamnatin ke yi na janyo masu zuba jari ƙasar a wani yunkuri kuma na farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Hukumomin Saudiya sun yi alƙawarin gyara matatan man Najeriya guda huɗu da ke jihohin Rivers, Delta da Kaduna. Babu ɗaya daga cikin waɗannan matatan da suka yi aiki tsawon shekaru, lamarin da ya tilastawa ƙasar dogaro da shigo da man fetur daga ƙasashen waje, duk da cewa tana haƙo gangar mai miliyan 1 a kowace rana. Faith Nwadishi, babbar daraktar cibiyar Transparency Advocacy da ke Abuja, Ta yi maraba da wannan yarjejeniyar.
Considering the success that Saudi Arabia has made of their refineries and the natural resources that they
Ta ce, idan aka yi la'akari da irin nasarorin da Saudiya ta samu ta fannin matatan mai da albarkatun ƙasa da ƙasar ke da su, abu ɗaya da yarjejeniyar za ta yi shine ta taimakawa Najeriya wajen cimma muradanta na sarrafa mai da taimakawa ƙasar wajen warware wasu matsaloli da ke tattare da batun tallafin mai da kuma rashin aikin matatan man ƙasar. Bayan da ya karɓi ragamar mulki a watan Mayu, shugaba Tinubu ya yi wasu sauye-sauye a fannin tattalin arziki da suka hada da soke shirin ba da tallafin man fetur da ake kashewa makudan kuɗaɗe a wani yunkuri na rage basussuka da janyo masu zuba jari ƙasar. Tun daga lokacin farashin man fetur ya yi tashin gauran zabo, lamarin da ya sa akwai buƙatar gaggawa ta samar da mai a cikin ƙasar. Nwadishi ta ce da farko akwai buƙatar gwamnati ta yi taka tsantsan ta kuma ba jama'a dama su yi nazari akan yarjejeniyar da Saudiya.
What are the terms? What are the terms? Would the government be willing to make this?
Ta ce, shin menene sharaɗan yarjejeniyar? Gwamnati za ta yarda ta bayyana wa 'yan Najeriya sharaɗan ta yadda za mu iya duba ta sosai kuma mu yi nazarinta? Sannan kuma za mu danƙa wa Saudiya ragamar kula da ayyukan matatunmu ne gaba ɗaya? Ko za su zo su ba mu taimako ta ɓangaren fasaha ne? A yanzu dai ba a san me sharaɗan suka ƙunsa ba. Jami'an Najeriya sun ce za su kammala bayanan sharaɗan yarjejeniyar da Saudiya nan da watanni 6 masu zuwa. Mutane da yawa dai sun zuba ido su ga ko sharaɗan za su daɗaɗawa Najeriya ko a'a. Idan muka tsallaka ƙasar Ukraine, shugaba Volodymyr Zelensky ya yi gargaɗin cewa duk wani rashin ci gaba a yaƙin da ƙasarsa ke yi da Rasha zai bankaɗo wani gagarumin abu. Ba za mu iya amincewa da wata matsala ba, abinda Zelensky ya shaidawa manema labarai na Afirka a Kiev kenan a jiya Laraba. Ya ƙara da cewa idan har muna so a kawo ƙarshen yaƙin, to dole ne mu dakatar da shi, mu kawo ƙarshensa cikin mutunci ta yadda duniya za ta san koma waye ya zo ya yi mamaya, ya yi kisa, alhaki kuma na kansa. A cewar shugaban na Ukraine, idan yaƙin ya zama abin da ya ci gaba ya ci baya, al'ummomin Ukraine da za su taso nan gaba za su yi gwagwarmaya sosai, saboda Rasha za ta sake dawowa idan ba a yi maganin ta ba. Kalaman Zelensky na zuwa ne makonni 2 bayan da Janar Valery Zaluzhny, babban kwamandan sojojin Ukraine, ya faɗa wa jaridar The Economist cewa yaƙin ya kai wani mataki na fasaha da ya sa komai ya tsaya.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, kamar yadda muka alƙawarta muku a shirinmu na baya, za mu kawo muku ci gaban tattaunawa Malam Bello Abba Yakasai, masani akan harkokin wato noma a Najeriya, da abokin aikinmu Haruna Shehu Mararraban Jos da ke wato game da gargaɗi da haɗakar ƙungiyoyin agaji na Red Cross suka yi cewa akwai buƙatar ɗaukar ƙwararren matakai don kuɓutar da Najeriya daga faɗawa cikin bala'in yunwa. To yanzu bari mu tashi daga wannan tambaya da Haruna ya yi wa aboki wato bakon namu.
To ganin cewa wannan matsala kamar yadda ka lissafa ta matsala ce babba, kamar wani irin mataki ya kamata a ɗauka na rage a muninta na ganin cewa ba a samu matsalar ƙarancin abinci ba a gaba?
To gaskiya wannan tambaya ce mai nauyi matuƙa, kuma duk wanda yake harkar noma a ilimce ya san wannan tambaya ce mai nauyi. Wannan ba tambaya ce ta gona ba ko ta ma'aikacin gona. Wannan tambaya ce da ta shafi gwamnati da irin abubuwan da gwamnati su sa a gaba domin ta tabbatar da cewar in an samu irin wannan matsala, domin manomi ba zai iya kare ta a gonarsa ba. Matsala ce wadda take shafar kowa da kowa. Saboda haka dole ne akwai zai zama akwai wata hukuma da take haɗa maganin da za ta ba wa kowa ya sha ya warke. Kyakkyawan misali shine kamar a samu abin nan zuwan kwalara. Kaga ai ba kowa gidansa yake zuwa ya haɗa maganin shi ba ya sha ba. Gwamnati ce da wanda abin ya shafa suke haɗo magani a bawa kowa ya sha ya samu sauƙi. To haka wannan ma take. So na farko dai, shin Tsarin gwamnatin Najeriya ya yi daidai da tsarin da za a iya maganin ƙarancin abinci idan irin wannan ta faru? Misali, akwai abubuwa da yawa da gwamnati ke, akwai kuma abubuwa da ba ta lura da su. Misali na farko, an aje isasshen abinci wanda za a bayar har zuwa wata damunar a cikin farashin da bai tada hankali ba. Idan wata damunar ta zo, an yi wa manomi tsarin da zai samu kuɗin da zai noma domin a wannan damunar ya rasa jarinsa. Manomi yana da 50,000 ko 70 ko 100, ya noma eka 1 ko eka 2. An samu rashin ruwa, ta mutu ga baki ɗaya. To me tsarin da ake yi ya samu kuɗin da zai sake noma baɗi? Tunda an san daman ana kiran subsistence farmers, daman daga hannu zuwa baki ne suke zaune. Na biyu kenan. Na uku, wani tsari aka yi domin ya zama na ba wai shekarar irin wannan sai ta zo za a yi tsarin ba? Tsarin da aka yi wanda yake har abadan abidina akwai wani shock absorber a ƙarƙashin mota wanda in ka shiga galan ba za ka yi tsalle ba. Bara in baka misali. Idan manomi ya shiga cikin wannan hali bana, mu ɗauka ko wani tsari da ya fidda shi daga ciki zuwa baɗi. To baɗin ma haka zai shiga a fidda shi, baɗin ma wacce haka zai shiga a fidda shi. Babu wani tsari wanda zai tsaye da shi cewar ya tabbatar yana ji a ƙirjinsa cewar duk abin da ya samu shi yana da kyakkyawan kariya daga wani tsari da gwamnati ta yi. Ɗaya kenan. To kariyar nan yadda take zuwa a ƙasashe da yawa da muka yi karatu kuma muka je mu gani, takan zo ne a matsayin yadda ake ba da tallafi.
Malam Bello Abba Yakasai kenan, masanin harkar noma a Najeriya, a tattaunawarsa da Haruna Shehu Marabar Jos. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan Washington DC. Kafin mu ci gaba, bari mu shakata da wannan waƙar. To ba dalla, da fatan an shakata. Yanzu kuma lokaci ne da Zainab Babaji za ta kawo mana rahoto na musamman.
Jihar Nasarawa da ke da lakabin gidan ma'adinai tana da albarkan ma'adinai ƙarƙashin ƙasa masu tarin yawa da suka hada da barite, wanda ake amfani da shi wajen haƙar albarkatun man fetur, da marble da ake saidawa a faɗin Najeriya. Jihar ta Nasarawa tana kuma da ma'adinan lead, zinc da lithium, ma'adini mafi daraja a faɗin duniya wanda ake haɗa makamashi da shi. Sauran albarkatun ƙasar sun haɗa da gawayi, gishiri, zinare da sauransu. To sai dai bayanai na nuni da cewa kashi 70 na aikin ma'adinan da ake gudanarwa a jihar ana yin su ne da ƙarfin cin tuwo, saɓanin yadda ƙasashen duniya da suka ci gaba ke yi. Kan haka ne gwamnan jihar ta Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, ya ce gwamnatinsa ta mai da hankali wajen gyara tsarin ayyukan haƙar ma'adinai a jihar ta yadda za a samar wa al'ummar jihar ayyukan yi.
Jihar Nasarawa an santa da ma'adinai, amma ma'adinanmu tun da aka kafa wannan jiha, ana zuwa ne a kwashi ma'adinan kawai a fita da su. Wayansu ma ba su da lasin za su shiga su yi masu satan yin aiki, ana kiransu illegal miners. Waɗansu kuma za su zo su yi ne legal miners ɗin ne su kwasa su fita da shi. Ba wani kamfani guda ɗaya da aka sa a jihar Nasarawa gaba ɗaya wanda zai shi ne zai rinka nika wannan ma'adinan saboda a ɗauki mutane aiki. To saboda haka tun zuwa na gwamna na fara magana da irin wayannan kamfanoni, na fara kuma ƙoƙarin irin wayannan kamfanoni su zo jihar Nasarawa. To Allah ya taimake mu, yanzu akwai guda uku. Na farko sun kusan ma ƙare kamfanin ma'adinan da ake kira lithium. Shi lithium da shi ake electric batir da kike gani, batir din wayan telefon ne, batir din mota ne, batir din motoci ne wanda za su electric cars, duka da shi ake. Saboda haka shi yana da tsada ne yanzu, kuma Allah ya sa mu muna da shi da yawan gaske a jihar Nasarawa. To shine kika ga muka yi ƙoƙari muka zo da wannan kamfani. To yanzu wannan kamfanin za su zo su kashe dala miliyan 250 su gina babban kamfani wanda za su rinka markaɗa a ton 18,000 a kowane rana a nan ƙasar, a jihar Nasarawa, a local government na Nasarawa, karamar hukumar Nasarawa. Haka yanzu akwai guda ɗaya wanda yake karamar hukumar Uke, su ma sun riga sun fara gini, sun kusan karewa. Akwai kuma guda ɗaya wanda yake cikin garin Nasarawa, wannan yana kusa da Udage ne. Akwai wanda yake cikin garin Nasarawa, duka lithium ɗin suke yi. Bayan wannan, a nan karamar hukumar Awe akwai wanda suke yin zinc, su kuma suna yin lead, su ma duka suna nan a nan. To su ma haka mun fara aiki da su. A ƙoƙari na shine mu ga wayannan kamfanonin sun ɗauki ma'aikata. Misali, shi wanda muka je jiya zai ɗauki ma'aikata ne 2,500 wanda za su rinka aiki a cikin kamfanin, sannan wayanda za su rinka amfanin